Mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, ya aminta da fara ginin sabon gidan wutar lantarki wanda zai kasance wani tasha ta ainihin wutar lantarki da zai taimaka wajen magance matsalolin rashin wuta da kuma irin halin da al'umma ke fuskanta na rashin tabbas na wutar lantarki a jihar ta Kano. Gwamnan dai ya bayyana cewa samar da wannan babbar tasha ta wutar lantarki a jihar ta Kano zai ƙara bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙara haɓaka kasuwanci na jihar ta Kano, inda ya bayyana cewa mahiyawancin kamfanona suna saka tsada ga kayayyaki ne bisa irin rashin tabbaci da kuma yawan amfani da suke da wutar janareta da kuma man fetur. Gwamnan dai ya bayyana cewa gwamnatin ta mai da hankali ne wajen magance dukkanin wasu muhimman matsaloli da al'umma ke fuskanta, wanda a halin yanzu kamar da kuke gani an fara wannan aiki na samar da sabuwar tashar wutar lantarki a jihar ta Kano,